To kamar inda muka saba a kullum, ko a jiya ma na yi, kuma duk inda muka ji abubuwa mukan fito mu faɗakar ko mu sanar da al'umma halin da ake ciki. Kamar inda kowa ya sani, gobe idan Allah ya kai mu shine ranar da za a saurari ƙarar da Abba Gida Gida ya kai, daga inda kowa ya gani, mu da muke bibiyar wannan shari'a tun daga farko har ƙarshe, wadda ta su suka kai mu a ta ɗaya, ta biyu, kuma muka yi nasara. Wannan ta uku ma in Allah iya da za mu yi nasara. Kuma duk wanda yake bibiyar shari'a da inda ya ga shari'a take, mai hankali ya san cewa mu alhamdulillah jira muke kawai a rantsar da Gawuna da Garo mu zo mu ci gaba da al'amura na alkhairi. Amma dai abin takaici shine duk wanda ya bibiyi abin da ya faru a appeal, kowa ya san cewar an riga an gama shari'a. Kuma su a gani na, ni ba lauya ba ne, amma dai inda muke bibiyar kotu tun daga farko da mu da PRO na jam'iyya Ahmed Aruwa da sakataren jam'iyya Zakar Sarina da mataimakinsa Shehu Mai Gari da Umar Lida da kuma Yadda Dabuci da Sala Akwashe da ire-irensu da dama wayanda muka je muka yi mu'amala da su, har ma da irin su Uba Ɗan Zainab da sauran mutane wanda ba za a iya faɗansu gaba ɗaya ba. Mu da muke bibiya ita shari'a, dama in kana gani ka san cewa dama kana da nasara ko akwai akasin haka. Amma a ce alƙalai manya masu watan suka san shari'a su yanke hukunci su ce ga abin da ya faru, kuma dan a wajen tafin za a fito da abu an yi kuskure, wanda ma wannan kuskuren ma muna zargi tun da sun saci ƙuri'a tun daga baya, to muna zargin ma su ne suka ba da kuɗi aka buga kuskuren. Nan take alƙali ko alƙalan nan suka ce kuskure ne kuma suka gyara. Amma saboda ganganci da rashin tsari da rashin sanin shari'a wasu suka tafi da wannan abin mai kuskure. To kaga daga nan duk mai hankali ya san ma sun riga sun faɗi. To amma dai abin da ya dame ni a jihar Kano shine ɗiban kayan gwamnati da ake. To mun sake dawowa da gargaɗi. Gargaɗi ga ɗan kwangila, duk da an ce bature ne mai jan kunne. To amma za a yi masa fassara wayanda suka zo suka fara haka a wannan gada da muka faɗa ta Ɗan Agundi sun zuba kayan aiki. To muna ba su shawara kada su fara yin wannan aiki, domin mutanen Kano ba su buƙatar irin wannan aiki. Almubazzaranci ne. Gara a zo a yi amfani da kuɗin a taimaki al'umma. Na biyu, ma'aikatu da dama ana ta sace-sace. Na faɗi rabanu jiya, gidan rediyon Kano ma ta faɗo, an ɗebi kayayyaki. Sauran gurare irin su watan investment da sauran ma'aikatu daban-daban ana ta ɗiban kayayyaki. To muna gaya musu cewar duk fa abin da ka yi ana kallon ka, kuma akwai rubutu. Idan ka bi ka'ida, to wannan wani abu ne daban, za a bincika. Shi Gawuna idan ya zo ba zai yi tsari na hauka kawai da ka ya zo ice zai rushe abubuwa ba. To amma dai abin da nake so mutane su gane, kada ka zo kai a yi amfani da kai ka ba da wani abu, kamar yadda muka faɗa a jiya, a ce a lambar gida kawai sai ka ce ba mu da gidaje ko mu san me muke ba, a ce an fitar da biliyan 2 da miliyan 700 wai za a yi lambobin gida. To gaskiya wannan babban kuskure ne. Na ƙarshe zan zo da saƙo na godiya ga wayansu bayan Allah wanda suke taimakawa 'yan jam'iyya, domin a kullum idan aka yi abin alkhairi ya kamata a fito a faɗa. Amma ka san ita harkar mu ta siyasa, da ka an ce da kai ka samu kuskure, shari yanzu nan zai yadu. Amma abin alkhairi sai a yi, sai a yi shiru. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ko a jiya an samo fom an raba wa mutane sama da 50,000, wanda kuma cikewa ake a mayar watan ta hannun shugaban jam'iyya ɗan sarki jikan sarki Alhaji Abdullahi Abbas da dukkanin shugabannin jam'iyya su suka kira aka raba lokal gamma 44 aka ce a ba mu buƙata, wanda ina tunanin Allah iya da duk wanda ya cike ka'ida aka bi daidai zai ga alat na 50,000. Watan Bola Ahmed Tinubu ne shugaban ƙasa, da shi da mai tausayi mataimakinsa Kashin Shatima Da kuma shugaban jam'iyya su suka aiko da wannan abin alkhairi ta hannun ɗan sarki jikan sarki shugaban jam'iyya. Shi kuma ya ba da umarni aka tara a ofis ɗinsa a jiya, aka rarraba, aka yi dogayen bayanai, aka gaya wa mutanen nan ga abin da yake akwai. Muna godiya.
To amma idan na koma
Bari tukuna sai na ƙara wata godiya. Na biyu, za mu gode wa Sanata Barau Jibrin. Sanata Barau Jibrin yau tun da ya zama Senate President, Deputy Senate President, aƙalla a ƙasara ya ba da mataimaka na musamman wanda ake cewa legislative aid da kuma waɗanda suke mataki na 17, waɗanda albashinsu ya kai miliyan 6 idan mataki na 17 ne. Sannan waɗannan legislative aid ɗin nan da advisors ya samu sama da mutum 500, rukuni rukuni, rukunin shugabannin jam'iyya mafi yawanci rabinsu sun samu, shugabannin ƙananan hukumomi ma an ba su, an babba mutane daban-daban daban-daban a jihar Kano, banda waɗanda ike tare da su, waɗanda mutanen da ya ɗauka iba. Ni a gani na an rage wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna aiki, domin an samu sama da mutum 500, wani zai ga albashinsa 200,000 da wani abu. To kaga idan Gawuna ya zo zai daɗa sakkowa ƙasa a taimaka wa waɗansu. Waɗannan an taimaka, ya rage wa Ganduje aiki shugaban jam'iyya, sannan kuma ya sake rage wa gwamnan Kano da mataimakinsa. Wannan muna gode masa, muna yaba masa. Kuma bayan shi akwai Injiniya Abba Kabir, shi ma ya rarraba irin waɗannan watan wanda ake cewa SLA, watan masu taimakawa speaker, kakakin majalisar dokoki na tarayya. Kaga shi ma bayan nasa na guda biyar ya babba mutane daban-daban wanda kowa ya gani. Kaga waɗannan mutane sun rage wa Nasiru Gawuna aiki. Sannan kuma shi kansa mai girma shugaban jam'iyya ya daɗa ba waɗansu mukamai, kuma wasu ma suna zuwa. To kaga idan aka yi haƙuri, to in Allah iya da kowa zai amfana. Wannan godiya ce. Na biyu, mun samu labari tun daga jiya, tunda sun tabbatar cewa sun tafi, in an saurara za a fito da yanke hukunci, sun tafi. Mun samu labari 'yan majalisun tarayya guda 13 tuni sun nemi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da Baba Ganduje, suna ta waya suna ce a dama watan kawai rabansu ne kai su gurin Kwankwaso, za su dawo wannan jam'iyya. Na biyu, akwai 'yan majalisar jiha su 21, su ma tuni sun kai cappa za su dawo wannan jam'iyya. To muna gode musu, dama mun faɗa, kuma sun yi alkawari cewa za su riƙa farawa ne da mutum huɗu, mutum uku dawowar. A ƙarshe akwai manya-manya waɗanda za su zo, amma dai abin takaici a yau, saboda rashin sanin doka, saboda rashin sanin tsari irin na jagoran Kwankwasiya da shi kansa wanda ya zama gwamna, ya ɗauko sunaye wai ya kai majalisar dokoki, wanda ita wannan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ana so a ɗauko mutane masu sauƙin ra'ayi wanda ma'aikata ne ko wasu daban, amma wai tenuwarsu bata ƙare ba saboda rashin tsari, saboda sun san sun tafi, wai su aika da sunaye sani manumfashi irin su Yehu na Allah. Amma dai mun gode wa Allah, daɗin da na ji shine akwai mutane da dama, shi Gawuna da Garo da Baba Ganduje sun yi ilimi. Idan aka ce da kai ka zama, to za a riƙa zuwa a riƙa bugi ana waya da kai, in kuna da alaka a riƙa cewa ai mun taimake ka. To sai Allah yake ta tona asiri a gane abin da aka ce an taimake mu a zaɓen gaskiya tana faruwa. Amma dai abin da muke so su dawo din daga baya, amma dai a riƙe masoya kuma a riƙa kulawa. Kun yi ilimi, kun ga makiya, kun ga masoya, kun ga kuma inda siyasa take ta cin amana. To ya zama wajibi a ci gaba da riƙe waɗanda za su zo su taimaki al'umma. Mun san zuciyar Gawuna mai kyau ce, mun shugaban ƙaramar hukuma da shi mai taimaka al'umma ne, shi ma mataimakinsa, shi ma shugaban ƙaramar hukuma ya yi, shi ma yana taimaka al'umma da mukaman da iriki. To a haɗu gaba ɗaya, ga Ganduje, ga Gawuna, ga Garo, ga mu kuma da muke ciki 'yan autansu, mu ci gaba da taimaka al'umma domin jam'iyyar APC su ji daɗi.
Kuma a yi mulki wanda al'umma za su ce san barka.
Wai me yasa wancan aikin da ake yi na ko aikin da za a fara na Ɗan Agundi ya tsone muku ido ne? Baka ganin al'ummar jihar Kano za a yi waɗancan aiki?
Ba tsone ido ba ne. Abin da ya faru, idan za ka iya tunawa, lokacin da muka zo, Ganduje kawo aiki na daula wanda za a mai da gurin na kasuwanci, wanda shi ne Kano ta fi buƙata. Ba don suka zo suka rusa daula ba, duk mai hankali da yanzu gurin nan ya zama al'umma suna samun watan kuɗin shiga, kuma an ɗauki matasa sama da dubunnai. To amma abin takaici, lokacin da muka ce za mu yi wannan aiki, jam'iyyar Kwankwaso a lokacin yana PDP har ƙara ya kai mu, saboda suna cewa bai dace ba. Mu kuma yin gada a Ɗan Agundi, ka gaya min meye hikimar yinta, wanne gosulo ne yake a gurin wanda mutane za a ce in an yi gada za ta yi amfani?
Kuma ai suna ganin cewar kun yi a baya guraren da ba su da muhimmanci a jihar Kano.
Ka duba gadar, ai mu da muka yi, ai mu da muka yi yanzu idan ka ɗauko gadar Dangi, komai haukar ɗan adam ya san mai muhimmanci ce. Idan ka zo Ƙofar Ruwa, an san da cinkoso, duk rashin hankalinka ka san abin arziki aka yi. Idan ka ɗauki gadar da Kwankwaso fara, ya zama cewa ta ƙi yiwuwa, duk rashin hankalin mutum ya san abin kirki aka yi. Wadda ta tashi daga Wafa ta gangare ta tafi Club Road, ai gada ce mai muhimmanci.
A Ɗan Agundin ma ana samun wato gosulo musamman.
Aka zo aka yi ta hanyar Hotoro, ba ta da ai Dan Agundi tun baka da wayo muke bin Dan Agundi, mu daga ƙauye muke shigowa, ina wani gosulo a wannan gurin? Ai da aka zo aka yi, da ya dawo Kwankwaso ya raba, da ya raban ai kaga wannan abu yayi ma'ana wa i magana. Amma dai wannan kwangila da aka bayar, duk da mai jan kunne ne, harka ce ta a ɗebi kuɗi a saci kuɗin gwamnatin jihar Kano, kuma ba za mu bari ba. In ma sun fara wannan aiki za a soke shi. Shi yasa muke gargaɗi.
Ku ba kwa buƙatar kenan a yi wannan aiki?
Ai ba ai ba dan Agundi ma ba sa so. Ka je ka tambayi babban yo, shine dan asalin Dan Agundi, baya son wannan aikin. Wannan shine abin da yake akwai.
To amma me yasa waɗancan sunaye da aka mika majalisar dokokin jihar Kano na hukumar zaɓe ta Kano ya fara sa ku kuka fara cewa?
Saboda an yi abu hauka da rashin tsari.
Ina rashin tsari a wannan abu?
Akwai abin da yake akwai, in ka kai aka yi wannan doka adadin shekara 5 aka yi, wanda suke kai tenuwarsu ta ƙare, sai dai kai abu biyu: ko dai ka kira wasu in sun yarda ka ba su kuɗinsu na shekara 5 ko rago waɗanda suka yi, sannan ka naɗa wa'yansu, ko kuma ka ce ba daidai ba, ga irin ta nan an yi, ai an naɗa Muhuyi wanda yanzu tasa ta same shi an neme shi ma an rasa. Kuma kamar inda yake wa mutane sharri, sharrin nan ya zama kwikwiyo ya dawo kansa, duk da bana magana a kansa, na gama da shi. Kuma shi ya san kowaye mu, ya san irin badakalar da ya yi, kuma idan hali ya yi bayan an dawo to za a fito a yi bayani. Wannan ma ba ni zan yi ba. So kaga shi ma da ita fi kotu, ai an dawo da shi. So duk wanda suke da tenuwa, idan ka zo ka ce bata ƙare ba za ka zo ka saka, ai kaga akwai rashin tunani da rashin hankali. Bai dace ba, abin da suka yi ne bai dace ba. Kuma ban jin majalisar dokoki tana da hankali da tunani za ta yi wannan abun, ba ruwanta, ba lallai ta yi wannan abun ba, domin an karya doka, an karya ka'ida, kuma ɗiban kayan gwamnati da ake wannan abu yana bani takaici.
Wai suna cewa wai ba su ne faru ba, watakila kuma a gwamnatin ku da ta gabata an ga irin yadda kuma kuka dinga wadaƙa da kayayyakin gwamnati.
Amma dai a ba hankali.
Baka ganin cewar watakila
Ai mun ce a kawo shaida, ba an kama kwamishina ba. Me ya faru? Ina binciken? Wace kotu aka je? Me aka yi? Amma su karara an kama su da kayan sata. Ka kama ƙarar mutumin nan an saci wannan motoci, ka kama ƙarar an ɗebo 5-5 a kasko, ka kama ƙarar an saci masara. Duk ga shaida, ga hujja. Ba sai ka kawo hujja ba wanda aka ce mu tamu mun yi, tunda hujja ake nema, amma ga hujja. So idan ka ce da ni barawo baka kama ni ba, baka da hujja. Amma idan su da muke cewa sun ɗiba sai muka kama sama da mutum uku ko group uku, to duk abin da aka sata muna ganin cewa daidai aka yi. Muna jan hankali, muna kira kuma mutanenmu, kamar inda gobe Alhamis ce, shugaban jam'iyya na jihar Kano Abdullahi Abbas ya ba da umarnin yin azumi gobe, a ci gaba da azumi da salatin annabi da addu'o'i. Za a saurara, kuma in Allah iya da an saurara ɗan gaba kaɗan za a dawo. Kuma abin takaici, duk magoya bayan su sun yaudare su, su manyan sun san sun tafi, ba mai dawowa. Kwankwaso ba zai dawo ba, Abba ba zai dawo ba, deputy gwamna shi ma zai ba zai dawo ba. Daga nan ma tsakiya za su yi tafiyar su, amma ana ta yaudara su, ana cewa ai an gama. Ba abin da aka gama. Ƙaryar da suka yi muku lokacin da aka yi appeal suka ce an gama, ba su yi nasara ba. To irin wannan suke muku. Kada wani mutum ya fito da niyyar zai ɓata a kansa lokaci. Jami'an tsaro, An yi sa hannu yarjejeniya tsakanin jam'iyyarmu ta APC da tasu ta kayan gwari a gaban jami'an tsaro na jihar Kano. Kuma duk wanda ya ta zoma in an kama shi, to babu zancen excuse, a zo a nemi alfarma sannan sun tafi. Abinda zan faɗa shine kalmar da ta fi wa ɗan Kwankwasiya ciwo: Zoom bye bye Abba a tribunal, Abba ya tafi. Zoom bye bye Abba a cikin appeal court, Abba ya tafi. Bye bye Abba, zoom a Supreme Court, ya tafi. Bye bye Kwankwaso, bye bye Kwankwasiya, bye bye kayan gwari, sun tafi. Jabbal kalam da yadda Allah, kalmomi guda uku. Jabbal kalam da yadda Allah ita ce ta ɗaya. Sannan muka zo zoom da yadda Allah ita ce ta biyu. A yi huluna, bye bye Abba, a yi huluna, al'umma su ji daɗi. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.